To haka fim ɗin yake. A zuwan ba ni da haƙuri da sauransu.
Dama ga ka ga Sallau.
Eh, to ga ni ga Sallau.
Ga ɗan baya.
Ga ɗan baya. To kaga duk sai aka tara min rashin haƙurin kuma gabaki ɗaya. Wancan ya cokalo ni ta nan, wancan ya cokalo ni ta nan.
To ya kake da masoyan kan ka haɗu da su a hanya? Ka san aka ce yan fim akwai farin jini. Idan kun to a hanya, wani yakan ba da lokacinsa ya haɗu ya tsaya da masoyansa su gaisa, wani kuma da za an ce la gawa ne, ko kuma misali kamar kai an ce la ga ɗan tani mai shayi, ya kake da su? Tsaki kake ka ce sun dame ka, ko kuma sun addabe ka da Allah su tafi su baka waje baka san ganin su, ko ya kake musu, ko kuma a'a kana ba su lokacin ka ka tsaya har ai hoto selfie?
To na ji daɗin tambayar nan da kai. Ba na mantawa mun taɓa muna tafiya da wani jarumi, ba zan kama sunansa ba. Yara da ɗantani wane wane, sai na ce a tsaya kai, zo mu gaisa, ya sunan ka waye? Na babba su hannu ka gaggaisa. Sai ke ce kai ka daina ba da hannu. Na ce a to ai masoyan ka ne. Shi ko duk mai son ka ai mai son ka ne ko ya yake. Alhamdulillah, gaskiya muna da masoya, alhamdulillah, duk gunda muka shiga. Akwai wani abu wanda ban zan taɓa manta shi ba kuma ta sanadiyar wannan ɗantanin ne. Na taɓa shiga restaurant zan ci abinci. Yan kuɗin na ba su da yawa. In na ci abinci bai fi canji ya rage ba. Wallahi da na shiga, wasu mutane suna cin abinci, muka gaisa da su. An min haɗi na, ina cikin ci, su kuma sun gama. Ko da sun gama sauran irin sallaman nan da zamu yi mu gaisa. Wallahi muna gaisa sai na ji ɗan ƙululu haka a hannu. Sai na dafe.
Ashe dunƙuli ne.
Ashe dunƙuli aka yi wallahi, kuma na ji daɗin dunƙulin nan. Da na je kuma zan biya mai abinci. Sai ake ce mu wayannan mutanen da suka fita sun biya kuɗin abinci.
Allah sarki.
To ka gani, na ji daɗi a nan.